Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa kwana 40 kenan da dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka ba tare da kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakanin 'yan Republican da Democrat ba. Shugaban Siriya Ahmed al-Shara ya isa Amurka inda zai tattauna da shugaba Trump. A Najeriya, gwamnatin jihar Yobe ta ce tana fatan daƙile ciwon ƙoda a 2026 da ya da addabi wasu al'ummar jihar.
Matakai da muka ɗauka na gano musabbabin da kuma daƙile yadda ciwon yake kama mutane da sauransu. Mun sa kasafin kuɗi 2026 saboda insha Allahu mu yi shi a cikin 2026 ɗin.
To, an sako mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi a Najeriya wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. To, za mu ji halin da ake ciki a jihar Anambra inda ake tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a jiya Asabar. Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labaran duniya. An shiga kwana na 40 da dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka ba tare da kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakanin 'yan Republican da Democrat ba a majalisa. Ana sa ran za su yi wani zama a yau Lahadi na musamman da ba kasafai suke yi ba. An dai dakatar da ayyukan gwamnati ne a Amurka sakamakon rashin jituwa kan amincewa da buƙatar 'yan Democrat ta saka tallafin inshorar lafiya cikin ƙudurin kuɗi wanda 'yan Republican suka ƙi amincewa.
This is the issue that's been at the center of the differences between
Wakilin BBC ya ce wannan ne batun da ya raba kan jam'iyyun biyu tun dakatar da ayyukan gwamnati. Dakatar da harkokin gwamnatin da ya dagula harkokin sufurin jiragen sama, inda aka toshe tashin dubban jiragen sakamakon ƙarancin ma'aikata, wanda ya shafi miliyoyin Amurkawa. Shugaban Siriya Ahmed Shara ya isa Amurka inda zai tattauna da shugaba Trump a Washington. Mr. Shara, wanda Amurka ta taɓa saka ladar miliyan 10 domin kama shi, zai kasance shugaban Siriya na farko da ya kai ziyara fadar White House.
During his Washington visit, Mr. Al-Sharaa is widely expected.
Wakilin BBC ya ce a ziyararsa a Washington ana sa ran zai jaddada goyon baya ga ƙawancen da Amurka ke jagoranta na yaƙi da ƙungiyar IS. Haka kuma ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna batun sake gina ƙasar Siriya bayan shafe shekaru ana yaƙin basasa. Tun da farko dai ma'aikatar harkokin cikin gidan Siriya ta sanar da kai wasu jerin hare-hare kan mayaƙan IS a larduna da dama, wanda ya kai ga kama mutum sama da 70 tare da kama makamai. Wata sabuwar guguwa ta afkawa Philippines da wato da ta afkawa Philippines na ƙara ruruwa zuwa mahaukaciyar guguwa.
Fung Wong is due to make landfall in the coming hours.
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran guguwar ta Wong mai tafe da iska nan da sa'o'i wato isowa. Tun dai aka kwashe mutane daga gidajensu yayin da ake fargabar samun ruwan sama da tsawa, inda wasu suka nemi mafaka a coci. Guguwar na zuwa ne dai kwanaki kaɗan bayan wata mahaukaciyar guguwa da ta yi barna tare da kashe aƙalla mutum 200 a Philippines. To, kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Bolivia da Amurka sun sake farfado da hulɗar diflomasiyarsu a matakin jekadanci bayan shekara 17 da yanke alaƙa. Shugaban Bolivia Rodrigo Paz shine ya sanar da matakin da kuma mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka wanda ya kai ziyara ƙasar. A 2008 ne dai tsohon shugaban Bolivia Evo Morales ya kori jakadan Amurka daga ƙasar bayan zarginsa da goyon bayan wata maƙarƙashiya, matakin da ya sa ita ma Amurka ta mayar da martani. A ranar Asabar aka rantsar da Mr. Paz a matsayin sabon shugaban Bolivia, wanda ya kawo ƙarshen mulkin shekara kusan 20 na 'yan gurguzu. Wani mai bincike a Burtaniya ya gano cewa sojojin Amurka da na Japan sun kulla yarjejeniyar tsagaita wuta a lokacin ƙazamin yaƙin Okinawa a 1945, inda ɓangarorin biyu suka tattauna har ma da yin addu'o'i tare. Farfesa Nick na Jami'ar Newcastle, wanda a baya ya wallafa bincike kan sulhun da aka yi na Kirsimeti a 1914 lokacin da sojojin Burtaniya da na Jamus suka daina faɗa, ya je ƙasar Japan a farkon wannan shekarar domin gudanar da bincike kan abin da ya faru a tsibirin Aka. An dai tsagaita wuta har sai da 'yan Japan suka miƙa wuya bayan watanni 2. Hakan ta faru ne bayan da aka ɗora wani laftanan na Amurka alhakin ƙwace tsibirin, amma maimakon faɗa ya kira ga sojojin Japan da su miƙa wuya. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Tumadalla, sai kuma rahotanni. Sanatoci a Amurka sun gudanar da wani zama na musamman a jiya Asabar don ƙoƙarin lalubo bakin zaren warware matsalar dakatar da ayyukan gwamnati a ƙasar. A jam'iyyar Republican dai sun yi watsi da ta yadda 'yan jam'iyyar Democrat suka yi masu nazartar da ƙudurin kashe kuɗaɗe da nufin ƙara wa'adin bayar da tallafin kiwon lafiya na tsawon shekara guda. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Dakatarwa ta kwanaki 39 ta jefa ma'aikatan gwamnatin tarayya da dama cikin mawuyacin hali, ta kuma kawo cikas ga shirye-shiryen tallafin abinci da kuma dakatar da zirga-zirgar dubban jiragen sama saboda ƙarancin ma'aikata a filayen jiragen saman ƙasar. Fiye da jirage 1,400 ne da ke shiga ko kuma fita daga Amurka aka soke tashin su a jiya Asabar bayan da aka shaida wa kamfanonin jiragen sama cewa su takaita zirga-zirga sakamakon dakatar da ayyukan gwamnatin tarayyar. Sanatoci suna gudanar da taruka a Washington domin tattaunawa da nufin kawo ƙarshen lamarin wanda ya fara tagayyar Amurkawa da dama yayin da ake samun tsaiko wurin biyan kuɗaɗen shirin tallafin abinci. John Thune na jam'iyyar Republican shine shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka.
Republicans are not about to further burden.
Ya ce 'yan Republican ba su da niyyar ƙara ɗorawa masu biyan haraji nauyi ta hanyar ƙara wa'adin shirin da ke cike da matsaloli. Ƙudurin da 'yan Democrat suka gabatar ci gaba ne na abin da aka yi a baya, wanda ba wani abu bane illa ƙara yawan ribar da kamfanonin inshora ke samu da kuɗaɗen masu biyan haraji. Ƙudurin Democrat ba abin saurare ba ne. Hanya ɗaya ce kawai mafita, ita ce kuma a samu tsaftatacciyar hanyar samar da kuɗaɗen ƙara wa'adin shirin.
It's a clean funding extension.
Kotun Kolin Amurka dai ta bada wani umarnin gaggawa da ke baiwa gwamnatin Trump damar jinkirta bayar da biliyoyin daloli na ɗan wani lokaci domin ci gaba da bayar da tallafin abinci ga miliyoyin Amurkawa masu ƙaramin ƙarfi. Fadar White House ta ɗaukaka ƙara ne bayan da wata ƙaramar kotu ta yanke hukuncin cewa ya kamata a biya cikakken kuɗin tallafin abinci da ake kira SNAP a ranar Juma'ar da ta gabata. Shirin na fuskantar cikas ne sakamakon tsaikon da ake ci gaba da samu a wasu ɓangarorin gwamnatin tarayya, inda gwamnatin Trump ke cewa ba za ta iya biyan cikakken kuɗin tallafin ba. Wasu jihohi sun fiddo kuɗaɗen da suke asusunsu na musamman domin ci gaba da biyan kuɗaɗen tallafin, sai dai wasu jihohin sun ce ba za su iya maye gurbin kuɗaɗen da ake samu daga gwamnatin tarayya ba.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a Najeriya, bayan kammala zaɓen gwamna a jihar Anambra, yanzu haka hankali ya koma ne kan tattara sakamakon zaɓen da kuma dakon wanda ya samu nasara a zaɓen, inda gwamnan jihar mai ci, Farfesa Charles Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA, ya fafata da 'yan takarar sauran jam'iyyun siyasa 15. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Rahotanni sun ce an gudanar da zaɓen gwamnan na jihar Anambra kamar yadda hukumar zaɓen Najeriya ta tsara, inda aka samu isar ma'aikata da kayan aiki rumfunan zaɓe a kan kari. An kuma samu fitowar jama'a sosai wajen zaɓen wanda aka gudanar cikin lumana da kwanciyar hankali, wanda ake ganin baya rasa nasaba da irin kwararan matakan tsaron da aka tanada, kamar yadda Alhaji Musa Umar, wani mazaunin garin Oka, babban birnin jihar ta Anambra, ya shaida mana.
Jami'an tsaro ko ina da ka sani, wurin ma da ake harkar zaɓe ne, duk inda ka je za ka cimma kusan mota uku ko huɗu haka na harkokin jami'an tsaro. Sannan in kana ɗaga wurin nan kuma za ka cimma jami'an tsaro, motocin su ko ina an sa an kowace rumfa. Za ka ji jirage na wucewa, helicopter helicopter, za ka ji kukan suna wucewa helicopter na polisa suna dudduba su ga yadda yanayin tsaro yake cikin jiha. Duk inda kake, baka wuce minti 10 ko 5 ba, sai ka ji jirgi ya ƙara wucewa kusa gare ka. Za ka samu kwanciyar hankali, sannan za ka san da cewa eh, lallai akwai tsaro.
To dama dai an fafata ne a wannan zaɓe tsakanin 'yan takarar jam'iyyun siyasa, ciki kuwa har da gwamnan jihar ta Anambra mai ci na jam'iyyar APGA, Farfesa Charles Chukwuma Soludo, mai neman wa'adin mulkin jihar na biyu, masanin tattalin arziki wanda ya taɓa riƙe mukamin gwamnan babban bankin Najeriya. Fitattu daga cikin sauran 'yan takarar gwamnan jihar Anambran kuwa akwai Dr. Nicholas Ukachukwu na jam'iyyar APC mai shekara 58, wanda ya fice a fagen harkar kasuwanci kuma mai sana'o'i da dama, ciki har da harkar man fetur da iskar gas da sana'ar gine-ginen gidaje da harkar noma da kuma kafafen yada labarai. Akwai kuma Dr. George Moghalu na jam'iyyar Labour wato LP mai shekara 63 a duniya, wanda ya taɓa zama babban daraktan hukumar kula da sufurin ruwa ta Najeriya wato NIWA. Sai kuma Jude Ezenwafor mai shekara 45 a duniya na jam'iyyar PDP, wanda ɗan kasuwa ne kuma mai gudanar da harkar gine-ginen gidaje. Yanzu dai hankali na nan ne kacokan kan batun tattara sakamakon wannan zaɓe da kuma dakon yadda sakamakon zai kaya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan an biyo mu a shirin hantsi, za a ji abin da hukumar zaɓen Najeriya ta ce game da halin da ake ciki kan tattara sakamakon zaɓen jihar ta Anambra. Amma rahotanni daga jihar Kebbi a Najeriya na cewa an sako mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi kwanan baya. Wata majiya daga majalisar ta shaida BBC cewa Honorable Muhammad Sama'ila Bagudo ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Babu dai cikakken bayani game da ko an biya kuɗin fansa kafin a sako shi. Amma dai majiyar ta ce majalisar ta yi godiya ga dukkanin waɗanda suka yi aiki tare don ganin ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da shi. A ranar 31 ga watan Oktoba ne dai aka sace shi daura da gidansa da ke garin Bagudo. To hukumomin jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya sun bayyana cewa yayin da suke ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki ta hanyar sake gina kasuwanni, za su ci gaba da sassautawa al'umma haraji don bunƙasa ciniki da masana'antu. Jihar da yana cikin jihohin yankin da har yanzu suke fama da raɗaɗin yaƙin Boko Haram da ya lalata harkokin kasuwanci da noma. To amma gwamnan jihar Mai Mala Buni ya ce suna ƙoƙarin samar da tsare-tsaren da za su kyautata kuɗin shiga a jihar ba tare da sun ƙuntatawa al'umma ba. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zahraddeen Lawan.
Alhamdulillahi, dukkan ma'aikatanmu suna da ƙoƙari, suna da ƙwazo, kuma ba sa gajiyawa wajen ganin cewar an taskace ɗan kaɗan ɗin da ake samu saboda a yi wa al'umma aiki.
Da kai batun cewa kaɗan ɗin nan, akwai bayanai da suke cewa wani rahoto na Budget IT on State Fiscal Performance dai an bato jihar Yobe na cikin jihohin da kamar sun dogara ne kaɗai da kuɗin tarayya. Me kuke yi don tabbatar da cewa kuɗin da ake tarawa a cikin gida IGR ya haɓaka?
Eto, ka san idan mutane suna maganan haraji sukan manta halin da jihar Yobe ta shiga ciki. Jihar Yobe tana daga cikin jihohi da suka shiga itilafin Boko Haram, wanda yanzu ɗin nan ƙoƙari da al'umman jihar Yobe suke yi daga 'yan kasuwa zuwa manoma da ma'aikatan gwamnati da sauransu. Ƙoƙarin da ake yi shine mutane su tsaya da ƙafafunsu. Shi yasa muka bijiro da gine-ginen kasuwanni birane da yankunan karkara. Muna yin kasuwanni manya-manya irin na zamani da kuma abubuwa da za su shigo za su kawo kuɗin shiga, musamman ma in ka dubi tallafi da muke yi a harkar noma da kiwo. Wannan muna yin su ne saboda mu haɓaka tattalin arziki na jiha. Sannan kuma in ka dubi mun yi kamfanoni kamar wuraren abinan kamfanonin sarrafa riɗi a wurare daban-daban a jiha da dai sauransu. Wannan duka ababe ne da muke sa rai za su samar da kuɗin shiga insha Allah nan ba da daɗewa ba. To amma ka san in ya haɗu da takuran gwamnati da kuma mutumin da kwanan nan ya dawo daga gudun hijira, ya za ka yi maka tunkare shi da wasu harajin? Dole ne gwamnati ne za ta dubi hanyoyin yadda za ta haɓaka tattalin arzikin, musamman ma kamar yadda na baka misali da yadda muke haɓaka harkar noma da kiwo da kuma kasuwanci. Wa'annan su ne za su zaburar da tattalin arzikin yadda za ta haɓaka.
Ana cewa yankin Gashuwa nan ne matsalar ciwon ƙoda ya katutu. Al'amarin ya kai mutanen yankin suna ta kiraye-kirayen ku samar musu da cibiyar da za a riƙa musu wankin ƙoda saboda tazara mai nisa tsakanin Gashuwa zuwa Damaturu inda nan ne ake yi. Takamaimai kamar yaushe za ku amsa musu wannan kira?
Duk da mun ɗauki matakai na daƙilewa saboda mu gane musabbabin ciwon da kuma yadda za a kare. To amma wanda suke tare da laluran dole ne mu ga yadda za a taimaka musu, gwamnati za ta taimaka musu. Duk da ma jihar Yobe a nan Damaturu ta ce koda kyauta ne muke yi, so muna so kuma mu ƙara a garin Gashuwa a tabbatar cewa akwai wannan cibiyan a Gashuwa, wadda ba sai mutumin da yake Gashuwa ya hau mota ya shigo Damaturu kafin ya samu wannan taimakon ba.
Kamar shi na Gashuwa ɗin nan, wannan wurin tace koda ɗin, ya tsarin zai kasance?
Eh, shi ma kyauta ne, ba inda za mu sa ko kobo da wani mai wannan lalura na ciwon koda zai biya ko kobo. Shi ma kyauta ne. Wannan kuma ba ya nuna cewa mun manta da matakai da muka ɗauka na gano musabbabin da kuma daƙile yadda ciwon yake kama mutane da sauransu ba. A'a, mun sa kasafin kuɗi 2026 saboda insha Allahu mu yi shi a cikin 2026 ɗin.
Gwamnan jihar Yobe kenan Mai Mala Buni.
To ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin ta Arewacin Najeriya na shirin gudanar da wani taron koli a gobe Litinin a jihar Kebbi kan matsalar tsaron da ya addabi arewacin Najeriya.
Babu wanda yau a Najeriya da bai san matsalar rashin tsaro da ke addaban mutanenmu. Amma saboda babu cikakken tsari na yekuwa yadda ya kamata a yi, to abin za a ga yau a ci nasara, gobe a samu cikas. To shi ne ya sa muka ga akwai buƙata. Ni da kai mun sani da sauran jama'a cewa babu inda ake sauraren rediyo da talabijin kaman Arewa.
To sai ku tara a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. To tun da farko kun ji an shiga kwana na 40 na dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka. Kuma da yanzu sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki kana takwara Haruna Ibrahim Kakangi, wanda zai taya ni gabatar da wannan shirin.
To Hajji Haruna, barka da warhaka.
To madalla. To Haruna, bari na ganin ba da ɓata lokaci ba mu fara da wani labarin wata kasada da wani ya aikata.
Ta wace irin kasada ce wannan?
Wato wani mutum ne a ƙasar Mexico, a babban birnin ƙasar wato Mexico City. Ka san shugabarsu ta yanzu mace ce.
Eh, Claudia Sheinbaum ba?
Yawwa, to matan nan kawai aka samu wani ya zo ya same ta bainar jama'a ya sumbace ta ta wuya kuma ya shafa ƙirjinta.
Shugaban ƙasa da kanta.
Shugabar ƙasa da kanta. Wannan lamarin ya faru ne a makon da ya shige a wani guri da ake kira National Palace. Bidiyon lamarin wanda ya karɗe shafukan sada zumunta ya nuna lokacin da ita Claudia take jawabi ga magoya bayanta, sai kawai mutumin ganaka ya zo ta bayanta.
Ta bayanta fa a bidiyon. Ni ma na ga bidiyon, kasan abin ya zama babban labari.
Ya zama babban labari, sun ɓace ta. Ga ta tana tsaye.
Tana cikin mutane ma za a ce gashi a tsakiyar masoya da magoya baya.
Tana jawabi gashi sai ya zo kawai ya sumbace ta, kuma sai ya zura ya kamar ya rungume ta za a ce, kuma sai ya shafa ƙirjinta kuma haka.
hannuwansa ta ma za ka ce Gaskiya wannan ba ƙaramin kasada
Sannan kuma ba ƙaramar kasada ba ce. Sannan kuma ka san su irin waɗannan ƙasashen shugabanninsu ba a ba su irin tsaron nan irin wanda ake ba shugabanninmu na nan. Ana barin su ɗan wala, za ka iya ganin shugaba saman keke ko a kan babur ko a cikin jirgin ƙasa tare da jama'a, amma can gefe akwai jami'an tsaro da ake ce ma secret service, suna can gefe suna kula da shi, amma ba za ka gane su daddada yadda shugabanninmu na ƙasashen Afirka suke ba.
Kwarai da gaske. To shi wannan barasa ce ta bashi wannan ƙwarin gwiwa haka?
Lalle dai an ce a buge yake. Yanzu dai ita shugaba Claudia ta ce za ta shigar da ƙara akan wannan mutum kan cin zarafin da ya mata. Ta ce kuma abin da yasa za ta shigar da ƙara shine saboda ya ci mata zarafi ne a bainar jama'a, don ita wannan ba shine karon farko da ake mata irin wannan ba, an yi mata irin wannan cin zarafin tun tana makaranta.
Ka san an ce fa musamman a Mexico ɗin nan akwai yawaitar irin waɗannan abubuwa na cin zarafin mata.
Ai shine ƙungiyoyin kare hakkin mata da kuma masu rajin daidaiton jinsi a ƙasar suka yo ca akan wannan batu, suka ce lalle wannan ya nuna irin girman matsalar cin zarafin mata da maza ke yi a ƙasar ta Mexico.
Inda za a ce shugaban ƙasa da kanta a ce wani zai zo a bainar jama'a ya ce zai taɓa ta.
Gaske.
To Haruna, ga wani labari a hannuna ni kuma, bari mu je ƙasar Australia kenan.
To.
Inda za mu ci irin abubuwan da aka saba amfani da su a yau da kullum, amma mutane ba su san haɗarinsu ba.
To.
Ka san power bank ɗin nan da ake magana?
Eh, power bank.
wanda Yawanci ka san na caja waya, eh.
wanda na caza waya kamar Wanda zaka Zaka makala idan yayi caji Ko da ba lantarki zai iya yi maka cajin wayarka.
Zaka makala. idan ba wuta. Yauwa, sai ka sai ka iya taimaka. Kuma ka san ya riga ya zama ruwan dare.
Ya zama jiki saboda rashin wuta. Kuma wallahi wannan abun fa, Haruna, yana da muhimmanci sosai. Kwanaki da zan je America, sai nake ganin in tafi da shi ko kada in tafi da shi. Sai na ce bari dai in tafi da shi. To kuma wuraren da na je duka, ka san su irin ba irin kafafuwan socket ɗin da muke amfani da shi.
irin da muke Makala caji ba. Eh, ƙwarai. Dama in zaka tafi wannan sai ka yi tanadi.
Sai ka abin To kafin in samu shagon da zan sayi wannan, dole ba inda zan sa caji sai dai da irin wannan power bank.
kila sai ka Da power bank ɗin,
Na ce to kaga wannan abun ya yi min amfani.
Ya yi rana.
To amma bari kada in tare numfashin ka.
To abin da ya faru shine wani mutum ne yana ɗauke da wannan power bank ɗin.
Labarin?
To zai yi tafiya a filin jirgi, to yana zaune a irin wurin jira ɗin nan a birnin Melbourne kenan. Kawai sai wannan power bank ɗin ya fashe. Lamarin da ya kai ga cewa har ya rasa ransa sanadiyar wannan fashewan abin nan ɗin.
A hannun shi ko a jikin shi?
Power bank Hannun shi, eh. Saboda haka da abin ya fashe sai ya ƙona mishi kafafun shi da hannun shi. Mutumin ɗan shekara 50 ne. Nan take da abin ya fashe hayaƙi ya tashi, aka kawo ɗauki, wasu suka fece a guje, tunda akwai mutane kamar 150 a wurin, duk aka fitar da su daga wannan ɗakin inda fasinjoji suke jira.
Eh, su
Kamu da muke na ƙwayoyi, zaka ga ba wai a Najeriya ake yin su ba. Wa'yansu ana kawo su ne domin a tafi da su wani wurin. Wa'yansu kuma ana amfani da su ya zamanto hanyar wucewa da su zuwa wayansu ƙasashen. So wa'yansu kuma yanzu matsalar da suke faruwa shine ana kawo su ne domin ma amfani da su a ƙasarmu. So da kwai matsala sosai, amma kullum muna kamawa. Ko yanzu nan da awa kaɗan ko kuma za ku ji haɗaka ta kamun irin wannan ƙwayoyi da muke yi a cikin iyakokinmu ta tudu da iyakokinmu na ruwa duka. Abin da dai abin yake buƙata shine haɗin gwiwa tsakaninmu na mu Afirka. Yes, da kwai wannan matsalar, amma idan muka zo muka haɗa kai, muka haɗa gwiwa, za a cimma iya mai ido kenan a cikin wannan lamari.
Wane shiri kuke yi domin ganin kun kakkaɓe wannan matsala ta safarar miyagun ƙwayoyi, musamman tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma?
Shirin shine haɗin gwiwa. Idan dukanmu ya zamanto mun zama abin da Hausa suke cewa tsintsiya maɗauri ki ɗaya. To in muka haɗa kai da gwiwa gaba ɗaya, muka ya zamanto cewa muna ƙoƙarin sharing bayanai na sirri, kuma ba mu bari kowane ɓangare na ƙasashen ya zamanto hanyar kawo wani abubuwan ba, za a kawo ƙarshen wani abin. So haɗin gwiwa shine abin da yake da matuƙar amfani. Shi sa muke son abin da ake kira customs pact. Ana cewa removing barriers, building bridges.
Wato cire iyakoki da gina gadoji.
Shine taken taron da zamu yi shine kenan. Saboda haka za mu cire duk wani abu da zai hana ingantaccen kasuwanci, kuma daƙile duk wani abin da zai kawo kasuwancin da bai halarta ba, kuma za mu inganta kasuwanci tsakanin gaba ɗaya, halattaccen kasuwanci. Shi sa muke son wannan taron a Najeriya 17 zuwa 19 ga wannan watan, wanda duka hukumomin customs na Afirka za su zo, shugaban hukumar custom ta duniya gaba ɗaya, World Customs Organization, zai zo. Wa'yansu gurɓatattun mutane sukan yi amfani da ƙasashenmu, abinda ake kira corridor a turance.
Wato hanyar da suke bi.
Manya-manyan suna amfani da su domin safarar ƙwayoyi da sauransu. Su ya kamata mu haɗaka wajen rahotanni na sirri na kasuwanci, yadda zai zamanto ba mu bari an yi amfani da duk iyakokinmu na ruwa da iyakokinmu na tudu domin a ɗaukar wa'annan miyagun ƙwayoyi a kai su wasu ƙasashe na Europe da kuma sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya.
A lokuta da dama za ka ga irin waɗannan taruka an fito da bayanai na yadda za a magance abubuwa, amma daga ƙarshe sai ka samu ba a yi aiki da waɗannan shawarwari da aka cimma ba. Wani tanadi kuka yi domin ganin cewa kun cimma wannan muradi da kuke shirin ƙaddamarwa?
Tanadin da muka yi shine mun kawo duka ɓangararruka da suke da ruwa da tsaki a cikin wannan lamarruka. Kaga a ɓangare na farko da kwai customs na duka Afirka wanda za su samu damar zuwa kenan. Kashi na biyu da kwai ɓangare na ita wannan sakatariya ta AFTA. Kaga ita ce AU ta ba mu dama domin a inganta wannan shi tsari na African Continental Free Trade Area na farko kenan. Sannan da kwai kuma su wanda suke jagoran kasuwanci, su kuma za su zo su gaya mana meye matsalar su, menene matsalar suke gani, meye laifin custom a ciki, me ya kamata custom ta gyara.
Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam a Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce babu wani jami'in kasarsa da zai halarci taron ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya na G20 wanda za a yi a Afirka ta Kudu. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta yi galaba akan ta'addanci yayin da ƙasar ke fuskantar barazanar hari daga Amurka. Tun da farko shugaba Donald Trump ya yi iƙirarin cewa ba za su zuba ido suna gani ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya ba. Hankula dai sun tashi kan wannan barazana, yayin da hukumomin Najeriya suka ce suna maraba da duk wani taimako da zai kai ga murƙushe ayyukan ta'addanci da sauran miyagun laifuka a ƙasar. To a yau a filinmu na Gane Mini Hanya, Imam Saleh ya tattauna da Alhaji Muhammad Idris, ministan yaɗa labaran Najeriya, kan abin da gwamnatin suke yi wajen tunkarar wannan barazana ta Amurka.
To na farko, mu abin da muke cewa kullum ba mu son muna cece kuce tsakaninmu da